Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin na wannan makon, masana a Najeriya sun fara tsokaci a game da sabon tsarin da gwamnati ta sanar na koyar da ɗaliban firamare da harshen uwa a maimakon Turanci. Jami'an tsaro a Ghana sun gudanar da atisayen zama cikin shirin kota kwana a game da barazanar ta'addanci a wasu wurare da za su iya fuskanta hare-hare a ƙasar. A Jamhuriyar Nijar an gudanar da baje kolin nau'o'in tattabaru daban-daban a wani mataki na janyo ra'ayin matasa kan hanyar dogaro da kai ta hanyar kasuwancin tattabaru. Sannan za mu leƙa Qatar don ganin yadda wasannin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ke tafiya. Za mu buɗe shirin ne na yau daga Najeriya, inda hukumomi suka sanar da wani sabon tsari na amfani da harshen uwa wajen koyar da yara a makarantun firamare. A ƙarƙashin sabon tsarin za a riƙa amfani da harshen asali na ɗaliban firamare ne kaɗai wajen koyar da su daga shekarar farko zuwa shekara ta shida, yayin da za a sanya Turancin Ingilishi daga matakin sakandare. Jami'an ma'aikatar ilimi sun ce manufar hakan ita ce a kare harsunan 'yan Najeriya daga ɓacewa. Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton.
Shekara da shekaru kenan da ake amfani da harshen Turancin Ingilishi wajen koyar da ɗalibai a wannan makarantar firamare da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Haka abin yake a duk makarantun boko a faɗin Najeriya, inda tun bayan zuwan Turawan mulkin mallaka ake amfani da Turancin Ingilishi wajen koyarwa. Amma wannan zai iya canzawa nan ba da daɗewa ba. Gwamnatin ƙasar ta sanar da sabon tsari na amfani da harshen uwa kaɗai wajen koyar da ɗaliban firamare da nufin kare harsunan ƙasar daga ɓacewa. Wasu ɗaliban wannan makaranta sun yi maraba da sabon tsarin.
Na fi son a koyar da ni da Hausa domin zan dinga ganewa da sauri. Zan dinga jin daɗi da aka koyar da ni da Hausa.
Zan fi jin daɗi saboda zan fi ganewa da shi. Domin na fi son Gwari.
Sai dai yayin da ɗalibai suke maraba da sabon tsarin, wasu malamai na ganin koyar da yara da harshen mahaifansu abu ne mai wahala.
Gaskiya abin wahala ne, because ni da kaina ban gane ainihin mother tongue nasu ɗin ba, because I didn't learn it in the school, ban koya a makaranta ba ko. Kuma most of the yaran, they are from different mother tongues. Akwai Gwari, akwai Fulani, akwai Hausa, akwai Igbo, akwai Yoruba, akwai Ebira and other tribes. So how can I, ni as a teacher ne kaɗai zan koya ma wannan yara da mother tongue nasu bayan ni da kaina ban gane mother tongue nasu ɗin ba?
Wasu iyayen ɗalibai sun bayyana ra'ayoyi da suka sha bamban a game da wannan tsari.
Eh, babu shakka wannan abu ne mai kyau. Kuma ni a matsayina na uba kuma mai ƙoƙari wajen koyarwa, ina ganin hakan zai taimaka matuƙa sakamakon ka fahimci yanzu abin da ake koya maka kaɗai, ba kana koyan yaren, kana koyan karatun, kana koyan abin da ake son nuna maka ba. Wannan ya zama aiki biyu.
Iyaye wayanda suka kyamace boko a matsayin cewa yare ne wanda ba nasu ba, kuma ya ci karo da al'adunsu da kuma addininsu, wanda ya sa haka mafi yawan iyaye ma sun tsane boko kwata-kwata. A ta wannan ɓangaren, a kashin gaskiya iyaye za su yi matukan farin ciki, kuma na tabbata iyaye wayanda yaransa ba su son zuwa makaranta saboda kin bokon, yanzun nan za su so su ce sun kai yaransu makarantar boko.
To amma akwai matsala gaskiya. Idan ka ga ƙasa ta ci gaba a duniya, to wannan ƙasar za ka ga da yaren uwa take amfani. To amma wani yaren uwa? Za a fara koyar da yaren nan ne tun daga matakin farko na firamare har zuwa university. So don haka za a iya samun matsala a Najeriya in aka ce kawai a firamare ne za a koyar da wannan yaren. To ya secondary school kuma? In ka zo ka ce za ka koyar da yaro da Turanci a secondary school, to zai zamanto bai ma iya Turanci ba a wannan lokacin.
Gwamnatin Najeriya dai bata bayyana ranar da za a fara aiwatar da wannan sabon ƙuduri ba, domin ta ce sai an samu ƙwararrun malamai da za su aiwatar da hakan. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
To a lokacin da ministan ilimi na Najeriya ya sanar da sabon tsarin amfani da harshen uwa, ya ce wannan abu ne da aiwatar da shi ba zai zama mai sauƙi ba.
Domin sanin alfanu da kuma sanin ko wannan abu ne mai yiwuwa, yanzu haka muna tare da Dr. Abdulkadir Sulaiman Muhammad, malami a Jami'ar Abuja kuma mai sharhi kan al'amura. Dakta, barka da kasancewa tare da mu.
Barkanmu dai, barkanmu da saduwa.
Shin da farko wannan tsari kana ganin za a iya aiwatar da shi kuwa, ganin cewa za a iya samun yara masu harsunan asali daban-daban a aji guda?
Abin da nake so na faɗa shine wannan yana daga cikin wato tsarin koyarwar Najeriya da Professor Babatunde Raji Fafunwa ya tsara tun lokacin zamanin Babangida yana shugaban ƙasar Najeriya. To amma ba a karkaɗe shi ba domin a aiwatar da shi sai a wannan lokaci. A baya ma cewa aka yi za a aiwatar da wannan karatu da harshen uwa tun daga firamare har zuwa JSS, wato ɓangaren karatun sakandare na farko kenan. Daga nan kuma sai a koyar, a ci gaba da koyarwa da harshen Turanci. Wato ƙalubalen da za a samu a fahimtar mu shine kamar yadda muke da bambanci na ƙabilu da kuma wasu ƙabilu suna ganin cewa wata ƙabila ta danne su. Mun kasa Najeriya ɓangare uku, wato ɓangaren arewa da ɓangaren yamma da ɓangaren gabas. Za mu fahimci cewa arewa akwai Hausawa da kuma wasu ƙabilu, a ɓangaren yamma kuma akwai Yarbawa da wasu ƙabilu, a ɓangaren gabas kuma akwai Iyamurai da kuma wasu ƙabilu. Idan na ce gabas na haɗa da har da yankin Niger Delta kenan. To amma yaren da yake mafi rinjaye shine abin da nake tunanin za a lura da shi. Kamar misali a arewa za mu lura da cewa Hausa ita ce yare mafi rinjaye, wa in kana cewa akwai wasu yaruka wanda ba Hausa ba, amma zai yi wuya ka samu ƙabila a arewa wanda ba ta jin Hausa. Ko Turancin da muke amfani da shi a yanzu wanda shine yaren ƙasa, ai ba kowa ne yake jin Turancin ba. Za ka tarar in ana magana a Turanci wasu suna ji, wasu ba sa ji, amma mafiya yawa za ka tarar cewa su suna fahimtar wannan Turancin. Babu shakka amfani da harshen uwa shine mafi a'ala abin da kuma ya dace, domin bincike ya tabbatar da cewa dukkan yaron da aka koyar da shi da harshen uwarsa ya fi fahimtar abin da ake koyar da shi. Idan ya kasance ba harshen uwa ba ne, zai kasance yana fuskantar ƙalubale guda biyu. Ƙalubale na farko, ya fahimci yaren da ake koyar da shi wanda ba yarensa ba. Sannan kuma ƙalubale na biyu, ya fahimci abin da ake koyar da shi. Amma idan ya kasance da harshen mahaifiyarsa ce, ko in ce harshen uwa za a koyar da shi, ƙalubalen da zai kasance a gaban shi kaɗai, wato ƙalubalen abin da wato fahimtar abin da ake koyar da shi ne kaɗai zai kasance a gabansa. Turawa da harshen uwarsu suke karatu, shi yasa suka yi fahimtar abin da ake koyar da su har suka yi fice. Larabawa da harshen uwarsu ake koyar da su, shi yasa suke fahimta kuma suka yi fice. Chinese da Indiyawa, duk da cewa kamar Indiya an mulke su, amma sun fifita harshen uwa akan kowane yare, kamar yadda wasu ƙasashe ma da aka mulke su sun fifita harshen uwayensu akan kowane yare, wato harshen Turanci ya kasance yare ne na biyu. Shi yasa za mu lura sun ci gaba sosai.
To dakta, kana ganin yanzu aka ce za a yi amfani da harshen Hausa a Arewa, baka ganin wasu za su ga kamar an danne su?
Eh, shi ne bayanin da nake na ɗanyi a cikin shimfiɗata a baya. Babu shakka za a fuskanci ƙalubale musamman na kishi da kuma adawa da yake tsakanin 'yan Najeriya. Amma duk wanda zai wa kansa karatun ta nutsu, kamar yadda na bayani, zai yi wuya a arewa a samu wata ƙabila da ba ta jin Hausa, ko kuma in ce a cikinsu kan ba sa jin Hausa. Akwai wasu jihohi a arewa ma wanda suke da yaruka daban-daban masu yawa. Za ki lura da cewa yaran ma da suke amfani da shi hatta a gidajensu da kuma guraren ibadu harshen Hausa ne, domin shi ne yaren da yake ake isar da saƙo tsakaninsu, lura da cewa dukkansu ba wai suna jin yaren juna ba ne, kuma ba wai sun fahimci Turanci yadda ya kamata ba ne, tunda ana so a isar da saƙo ne ga waɗanda suka je makaranta da ma wanda ba su je ba. Duk inda ka je a duniya, ko kuma in ce a Afirka, da wuya ka samu gun da babu Bahaushe, yayin da kuma sauran wasu yaruka a Najeriya zai yi wuya ka samu wanda suke magana da wannan yaruka. Mun lura kuma manya-manyan yarukan arewa a Najeriya Ba ma arewa ba, a yammacin Afirka babu wani yare da ya kai harshen Hausa bunƙasa. Don haka mutanen arewacin Najeriya za su iya yin jayayya ne kawai, amma ina gani in dai har za a fuskanci abun kuma a kalle shi ta hanyar ci gaba, to wannan abu ina gani cewa bai kamata ma ya taso ba, a haƙura domin an yi shi ne don ci gaba, ba wai don fifita wata ƙabila ko kuma biyan buƙatar wasu ba.
To, Dakta, muna godiya.
To, ni ma ina godiya ƙwarai da gaske.
Kawo yanzu dai Ghana bata fuskanci wata mummunar barazanar ta'addanci a 'yan shekarun nan ba. To amma duk da haka ƙasar ta tashi tsaye don ganin 'yan ta'adda ba su yi mata bazata ba. A kwanan nan ne jami'an tsaron Ghana suka gudanar da atisayen zama cikin shirin kota kwana a game da barazanar ta'addanci a wasu wurare da za su iya fuskantar hare-hare, ciki har da filin jirgin sama na Kumasi. Hamza Adams ya aiko mana da wannan rahoton.
Ghana tana kewaye ne da ƙasashen da ke fama da matsalar ta'addanci. Sai dai duk da hakan 'yan ta'addan ba su damu ƙasar ba kamar yadda maƙwabtanta ke fuskanta. Bayanan wata ƙungiya mai tattara rahotannin ayyukan ta'addanci a duniya sun nuna cewa a cikin kimanin shekaru 6 da suka gabata, ayyukan 'yan ta'adda biyu kaɗai Ghana ta fuskanta, kuma ba a rasa rai ba, sai dai mutane uku da suka jikkata. Duk da sauƙin da lamarin ke da shi a ƙasar, hukumomi a Ghana suna fargabar yaɗuwar ayyukan ta'addanci daga maƙwabtan ƙasashe zuwa cikin ƙasar. A bisa wannan ne sojoji da saura jami'an tsaron ƙasar suka ɗauki matakin zama cikin shirin ko-ta-kwana, inda suka gudanar da wani atisaye na tunkarar duk matsala da ke iya tasowa.
An annual exercise.
Atisaye ne da muke gudanarwa shekara-shekara domin ƙarfafa tsaro a ƙasar, kuma shirin na ƙoƙarin daƙile duk wani yunƙurin ta'addanci a ƙasar musamman daga yankin Sahel, wadda muka gudanar a filin sauka da tashin jiragen sama ɗin nan ya daƙile yunƙurin tserewa na 'yan ta'adda masu amfani da jiragen sama ta hanyar sayen tikiti domin samun damar shigo masaukar jiragen.
Part of this country.
Atisayen jami'an tsaron ya ƙunshi ɗaukan matakan magance sauran matsalolin tsaro kamar garkuwa da mutane da aka fara samu a wasu yankuna na ƙasar. Yayin da jami'an ke shirya ma ko-ta-kwana, wasu a ƙasar na ganin ba matakin soji kaɗai ne ake buƙata ba.
Asma.
Ahmad Isa Freeway Gangster ya ce akwai buƙatar a magance matsalar zaman kashe wando a tsakanin matasa a matsayin wani mataki na yaƙi da matsalar tsaro.
Waɗanda suke like suke faɗi gwamnati ya ji, in suka ji mu su bar gwamnati ya sani youth nan wallahi da su za a yi a doki mai a yi wani mugun aiki da shi. Youth nan can da youth kunnin su ya yi zafi, mutum ya tashi da sassafe shi je zamna base, dole wani ya zo ya influence shi da wani mugun aiki, dole zai je ya yi.
Fatar da jama'ar Ghana ke yi dai a halin yanzu shi ne gwamnati ta yi duk mai yiwuwa don ganin matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu ƙasashen Afirka ba ta iso ƙasar ba. Hamza Adam daga Kumasi, Ghana.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yawan al'ummar duniya ya kai biliyan 8, kuma fiye da rabin yawan al'ummar zuwa shekara ta 2050 za su fito ne daga ƙasashe takwas, biyar daga cikinsu a Afirka. Ana sa ran Najeriya za ta ninka yawan al'ummar ta zuwa miliyan 400 zuwa shekarar 2050, inda za ta zama ƙasa ta uku a yawan al'umma a duniya. Masana sun yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakan yin kyakkyawan tsari ba, irin wannan ci gaban zai kasance babbar matsala. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Shekaru 2 da suka wuce, Aisha Ali da mijinta sun yanke shawarar yin allurar tsarin iyali bayan da ta haifi 'ya'ya tara.
Sayar da shago, shi kuma yana okada. Muna samu da kuma wanda suna taimaka mana su biya mu kuɗin makaranta, wani lokaci su ba mu abinci. Muna rayuwa haka, muna lallaɓawa.
Maganin hana ɗaukan ciki yana aiki ne na 'yan shekaru kaɗan, kamar Aisha, yawancin matan Najeriya, musamman na karkara, suna haura adadin haihuwar kusan yara biyar na ƙasa ga kowace mace. Hukumar kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce giɓin kuɗaɗe, al'adu da abin da ake kira fifikon maza shine ke kawo babban koma baya ga tsarin iyali a nan. Evelyn Isi tana da 'ya'ya takwas kafin mijinta ya rasu a shekarar 2018.
Even if my husband is alive.
Ko da mijina yana raye, ba na son ƙara samun 'ya'ya saboda wahala. Abubuwa suna da matuƙar wahala galibi yanzu.
Mostly now.
Wannan shine dalilin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya, wacce ta nuna ƙaruwar yawan jama'a a duniya zuwa biliyan 8 a watan Nuwamba, ta nuna damuwarta cewa ƙaruwar yawan jama'a musamman a Afirka yana tattare da matsala. Ana sa ran jama'ar ƙasashe takwas a duniya ta haura fiye da rabin al'ummar duniya nan da shekaru 30 masu zuwa, biyar daga cikinsa a Afirka.
There are major advancement happening, but one of the things that
Akwai manyan ci gaba da ake samu, amma ɗaya daga cikin abubuwan da suke damunmu a matsayinmu na Majalisar Ɗinkin Duniya shine ba a samun wannan ci gaba daidai wa daida a faɗin duniya. Akwai wasu 'yan ƙasa a cikin ƙasashe da aka hana su samun kiwon lafiya na yau da kullum, an hana su samun ilimi na yau da kullum, dukkan rayuwarsu ta samu nakasu. Najeriya ce ƙasa ta bakwai a yawan jama'a a duniya, kuma miliyan 95 na al'ummarta na rayuwa ƙasa da dala 2.15 a rana, kamar yadda alƙalman Bankin Duniya suka nuna a shekarar 2022. A watan Fabrairun da ya wuce, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da manufar yawan al'ummar ƙasar don shawo kan yawan haihuwa da kuma inganta hanyoyin samar da kayayyakin tsarin iyali. Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da na Najeriya na ƙoƙarin wayar da kan mutane game da tsarin iyali a yankunan karkara. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na kiran Najeriya da ta ware ƙarin kasafin kuɗi don tsarin iyali.
Seen since this year, we have a gap of 25 million.
Tun daga wannan shekarar, mun samu giɓin dala miliyan 25, kuma hakan na da nasaba da koma bayan tattalin arziki saboda cutar COVID-19. Muna kuma da batun yaƙin Ukraine, kuma ya zuwa yanzu ya shafi masu ba da gudunmawa. Yawancin batutuwan da suka shafi tsarin iyali, musamman siyan kayayyaki, masu ba da taimakon ke tafiyar da su, wanda ke da haɗarin gaske ga Najeriya. Jami'an kiwon lafiya sun ce Najeriya na buƙatar dala miliyan 35 a duk shekara domin magance buƙatun tsarin iyali, amma dududu dala 50,000 ta ware a cikin kasafin kuɗin ƙasar na baɗi. Ƙungiyoyin fararen hula na kira na ƙara yawan kason kuɗi kafin Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da kasafin kuɗi a watan Disamba.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar masu kiwo da kasuwancin tattabaru ta birnin Yamai ta shirya wani baje kolin kasuwancin nau'o'in tattabaru na ciki da wajen Nijar. Wannan shine karo na biyu da ƙungiyar ke shirya baje koli a birnin Yamai, wanda a bana ta yi wa taken yadda matasan Nijar za su iya dogaro da kansu ta hanyar kiwon tattabaru. Kamar yadda za a ji ƙarin bayani a wannan rahoto na Yusuf Abdullahi daga birnin na Yamai.
Akalla dai nau'o'in tantabaru 100 ne na ƙasashen duniya daban-daban aka gudanar da baje kolin su a birnin nan Yamai. Ƙungiyar masu kiwo da kuma kasuwancin tantabaru ta birnin Yamai ce ta shirya wannan baje kolin a wani mataki na kwadaitar da matasa shiga harkokin kiwo da kuma kasuwancin tantabaru.
Mun yi shirin shi kaman Ya ne matasa suna yi su yi wannan aiki don su ma su hita. Tantabarun dai suna tashi daga jika 30 zuwa har wajen jika 500. Yanzu ne muka fara bayyana su don al'umma su gani ya ne harkar wannan yake. Su ma su zo su shiga cikin wannan haraka tunda haraka ne mai mahimmanci.
Akwai lawar, akwai pawon Indian, akwai pawon fayence, akwai pawon faransai, akwai pawon géant menton, akwai su pan dai suna da yawa. Akwai beauté allemand, akwai taxan, akwai mondain, akwai boulon Brunner, akwai boulon Shakespeare, akwai polyrami.
Matasan birnin Yamai da dama ne suka nuna buƙatar su ta shiga kiwo da kuma kasuwancin tantabaru sakamakon wannan baje kolin.
Dan wanga shi ga sa ma mutum ka samu kuzari ka yi aikin yadda ya kamata. Da irin wanga abubuwa akwai mutane da dama sai da wanga za su samu hanya shiga aikin tantabaru.
Masu kiwo da kuma kasuwancin tantabarun na birnin Yamai sun kuma yi amfani da wannan damar wajen bayyana irin matsalolin da suke fuskanta.
Tunda akwai matsalan sake-sake, kuma wani lokaci in ba kula da kyau, in ba gyara wurin, akwai wasu cututtuka kaman wasu ciwo da suna shiga in ba kula da kyau. Hukuma ya dibe mu ya kara muna karhi don mu yi wannan aiki, tunda kun san duk wani aiki in ba ana da hali ne ba zai yi yanda ana so ba.
Karo dai na biyu kenan da ƙungiyar masu kiwo da kuma kasuwancin tantabaru ta birnin Yamai ke shirya wannan baje kolin. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
A birnin Jos na Najeriya an gudanar da makon lauyoyi wanda ya mayar da hankali ga babban zaɓen shekarar 2023 a ƙasar. Masu jawabi a wurin taron lauyoyin sun yi tsokaci kan al'amuran da suka hada da batun karɓa-karɓa da batun addinin 'yan takara da alƙawuran 'yan siyasa da kuma muradun jama'a. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton.
Wasu masu raye-raye da kaɗe-kaɗe kenan suke nishaɗantar da jama'a wajen taron buɗe makon lauyoyi na shekarar 2022 wanda ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA mazauna Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, suka shirya.
No blood of a citizen of the state is worthy of being shed for any candidate electoral victory. We must.
Makon lauyoyin na shekarar 2022 mai take "Sabon Babi: Nazari kan zaɓuɓɓukan shekarar 2023" ya samu halartar ƙwararru kan harkar shari'a da siyasa da kuma mambobin ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa shiyar Jos da 'yan jaridu da sauran masu ruwa da tsaki a harkar mulki da siyasar dimokuraɗiyya.
Gara mu ja hankalin su 'yan takara na sassa daban-daban, musamman wayanda suke neman zaɓuɓɓuka a nan jihar Plateau, su sani cewa suna da haƙƙi a ƙarƙashin dokokin Najeriya. A cikin wannan kundi an riga an tsara abin da ya zama lafuffuka wanda idan wani ɗan takara ko kuma magoya bayansa sun yi, za a iya jawo masu damuwa. Domin haka kuma zaman al'umma lafiya ya fi komai. An ce masu iya magana sun ce zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki.
An kuma saurari jawabai da tsokaci daga ƙwararru game da batutuwa da ke ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya da kuma shawarwari kan yadda za a samo maslaha gare su, musamman yanzu da Najeriya ta fuskanci zaɓuɓɓukan shekarar 2003.
Will 2023 indeed be a tipping
Shin lallai shekarar 2023 za ta zo da wani sabon babi ne a tarihin ƙasar nan? Idan ko haka ne, to yaya kenan? Ganin cewa tsarin siyasar Najeriya wata ƙofa ce mai juyi tsakanin masu madafan iko a hannunsu da attajirai, shin ga waye wannan babi yake sabo?
Is it the poor?
Ga talaka ne ko ga sauran marasa galihu ne waɗanda shekara shekaru suke shan bakar wahala sakamakon rashin shugabanci na gari? Ko kuwa shekarar 2023 za ta zame sabon babi ne ga mata waɗanda dambarwar siyasa ta daƙile su ta mayar da su saniyar ware?
Najeriya dai tana shan fama da matsaloli kama daga tsaro zuwa tattalin arziki Zuwa cin hancin rashawa da kuma taɓarɓarewar al'amurra waɗanda gwamnatocin baya da mai ci yanzu suka yi alkawarin warwarewa.
Dama mulkin demokradiyya mulki ne irin wanda idan wani ya tsaya, wani ya zo ya ci gaba a inda aka tsaya. Waɗanda suka riga sun yi sun wuce, sun yi iyakacin ƙoƙarin su bisa ga iyawarsu. Waɗanda za su zo yanzu shine muke cewa 'yan Najeriya su sa ido da kyau, su duba da kyau, su zaɓi mutane da za su kawo ci gaba a fuskoki daban-daban na Najeriya.
An kuma gabatar da wasanni na ƙwallon ƙafa da kuma sauran wasanni na motsa jiki da nishaɗi, duk don karrama wannan mako na lauyoyi. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
To yanzu kuma bari in haɗa ku da abokin aiki na Kali Abdu wanda yake Qatar don jin inda aka kwana a gasar cin kofin duniya.
Kasashen Afirka guda biyu suka shiga zagaye na biyu, a Senegal da Morocco. Senegal sun shiga zagayen biyu nan da ƙarfi saboda su suka fito na fari a rukunin baya. Kasan ko da yake Sadio Mane baya nan, da shike sun ci wasanni guda biyu, sun fito da maki 6, ana ga kamar za su wani abu mai ban sha'awa da barin ce haka. Amma da suka yi wasa da England, mun ga wani irin wasa daban. England sun cire su, sun fidda su da gol guda uku, ba an sa ko guda ɗaya daga Senegal. To amma Morocco da suka zo wasan su, sun yi wasa daban fiye da Senegal. Aga Morocco sun yi ƙoƙari sosai, sun riƙe Spain har minti 90 ya wuce. Bayan haka an zo an shiga extra time. Duk da haka su Morocco sun kusan cin Spain a bayan da aka shiga extra time. So ka gani bambanci a cikin wasan Morocco da wasan Senegal. So Morocco a ƙarshe Morocco ta daki Spain, ga Morocco yanzu za ta shiga rukunin gaba na quarter final. To yanzu Morocco za su yi wasa da Portugal. Portugal, kamar yadda kuka sani, sun yi ƙoƙari su ma wasan su, sun ci Switzerland 6-1. Kuma cin shida nan akwai ɗan wasa da ya fara bugawa da farko kenan, ma kaga ya zuba gol uku. Cristiano Ronaldo shi ma ba ma yi wasa da shi ba sai bayan can gaba. Saboda haka suna da 'yan wasa masu asali sosai a Portugal. So Morocco idan za su iya ci gaba zai yi musu wuya, amma ba abin da ba su yi ba, kaga sun kada Spain, so za su iya kada Portugal, amma zai yi wuya sosai, sai sun yi da gaske.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da masu sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.